Kin yi tsirara, kin kwanta. Babiyana, kin shiga wanka kin bar bayan gida a buɗe har ina miki magana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a masoyana maza da mata, ina muku fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Well, da abin da ke faruwa a social media, irin wa'annan faɗe-faɗen, ban taɓa fitowa na amsa akan duk waɗanda suke min sharri, ƙazafi da halina da wanda ba halina, ban taɓa fitowa ne magana ba. To amma naki, Babiyana, yayi yawa. Saboda ba da ke nake yin faɗa ba, hasali ma ban san ina da wani issue da ke ba. Ni da ke, ke kin sani, na sani. Duk abin da Abdulaziz nake faɗa, idan na yi masa, idan ƙarya ya miki, Allah ya tsine min albarka. Wallahi azim, Babiyana, kin yi tsirara kin kwanta. Babiyana, kin shiga wanka kin bar bayan gida a buɗe har ina miki magana. Kin yi, Babiyana. Ya ce in fito in magana, na ce ba zan fito in yi magana ba. Na yi miki magana kika yi fishi. Kina da wani irin sara idan kina yin video, in kina yin live, sai ki juya wa mutum kamara, kai baka san me yake faruwa ba. Ke kuma kina nan kina wa mutum, kina kin sa mutum, kin juya mutum kamara bayan shi. So kin ɗauko kyamara kin ɗaga, don me ba zan yi miki magana ba? Idan ke kina takaman ke cewa jaruma ce ke, a TikTok aka san ki, kin fi ki, har kina comparing kanki da su, da kina comparing kanki da su Sodli Mezol, su Jamjam, su celebrity mu amarya Hajara Yahaya, har kina comparing kanki da su. To ni ba celebrity TikTok bace. Ni na zo TikTok domin nishaɗi ne, ba domin tashin hankali da masifa ba. Kuma na faɗa, na ƙara faɗa, duk wanda na kira shi aboki, amini, ba zan taɓa zuwa social media in exchanging word da shi ba, ba zan taɓa ba. Amma naki yayi yawa, Babiyana. Ke kin manta duk badakalar da yake aikata, Babiyana? Kin sani, na sani, kar ta san kar, Babiyana. Kin sani naki abin da yake na alatir ba a fito an yi maganarsa ba, sai kike da bakin da zaki wannan. Wallahi Babiyana, duk abin da kika faɗa a kaina ƙarya kike yi. Ya faɗa, na faɗa, ya min yarinta. Shekara ta nawa a duniya? Shekara na nawa a duniya zan je in fara soyayya da 'ya'yan ciki na? Ban kai wannan, ban yi wannan tsufan da zan je in fara nema irin su ba. Biyana, ke da kike neman irin su, saboda dama ai masu wannan sabgar mata matan dama ai sun fi son ƙananan maza, sun fi so suna. Ke kin ce komai ya wuce, a yi haƙuri. Ya ce miki kaza a kaina, ya ce miki kaza a kaina, ya ce miki kaza a kaina. Ko me ya ce ya faɗa, ya faɗa, a bar shi a ya faɗa. Amma ke magana da kika faɗa min da kika karɓa, kika zo kika dinga damuna, kina ta kirana, kina ta kirana, ina ga miki inda nake, har sai da kika zo kika ɗauke ni muka je Kanim. Kin tuna me ya faru a Kanim? Kin tuna me kika ce saurayin ki zai da ni, sannan ke ma ga abin da yake so? Na ce miki ba layi na ba ne, ba zan taɓa yi ba. Kin manta? Ba biya nake. Ita rigima in ka san farkon ta baka san ƙarshen ta ba. Kina maganan kina da evidence, kina da evidence. Babiyana, ki fito da evidence a kaina, kuma sannan ni ki jira nawa. Matsala ta guda ɗaya, ni ban iya fitowa in tona tonan asiri ba, Babiyana. Ba halina ba ne ba, ba halina ba ne ba. Cikakkiyar musulma ce ne kuma alhamdulillah, daidai gwargwado iyayena sun bani tarbiyya. Na sani duk wanda ya rufa wani asiri, Allah zai rufa masa. Ya kamata tun ranar da kika fito kika yi min wannan abin, Babiyana, in fito duniya in faɗi me kika yi. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, Babiyana, gaban idona, gaban idona kin san me kika aikata. In na yi miki kazafi, kar Allah ya kai ni wayewar gari lafiya. Amma ban fito na tozarta ki ba. Amma ni sai ki rasa kasafin da zaki min, kin kuma ma rasa wanda duk zaki haɗa ni da shi sai Snake. Bayan ke shaida ce, kin san waye saurayina. Idan mutane za su tuna, akwai ranar da ake magana da yake cewa tana da saurayi, duk wanda ma ya ce yana son ta za ta ci kuɗin shi ne, saboda akwai wanda take so. Ba ta haɗa soyayya biyu. Ke da kanki kin min wannan yaba, Babiyana. Tun kamun ganki, tun kamun mu haɗu kike yabona. Voices ɗin duka suna nan, kike faɗin ya nake, halina, kaza kaza da sauransu. Duk kin manta wannan abin? Tukuna da ni faɗa da giwa, da ke nake faɗa. Kuma magana su ne gaskiya ne, akan shi kike faɗa, Babiyana, akan shi kike faɗa da ni.
Ni kuma Snake ƙani nake ɗaukan shi. Ba ya ni twins brother na ma fi shi girma a matsayin autan ɗakin mu, autan mu, autan mu, autan mu ƙarami. Shi nake kallon Snake da shi. A haka nake kallon shi. Ina son shi a matsayin ɗan uwa. Ina son shi a matsayin ɗan uwa, kallon shi nake ɗan uwana na jini. Saboda haka kin ce ya ce, ya ce, ya ce, ya ce, to duk abin da ya ce a kaina ya ci. Ba biya na kamun in ga Abdul da ido da ido. Ke na gani ido da ido. Kuma ke ƙarya ke, kin san ki ce mun matsiyaciya, saboda ki tuna abin da saurayinki ya gaya miki ranar da ya gan mu tare da ki. Ranar da ya gan mu me ya ce? Na zo guri da ₦500,000. Ban bar wurin nan ba sanda na ƙarar da shi kaf. Ki ji tsoron Allah. To kin ga na fi ƙarfin ki ce mun matsiyaciya, Babiyana. Ƙiri-ƙiri ƙiri-ƙiri na ina fito in yi magana, kuma na san gaskiyan Allah shida ne, na sani. Amma me? Saboda ina so wutar ta mutu ta kwanta. Eh, a rigima a kwance take ko? Allah ya la'anci duk mai tada ta. Shi yasa na ki fitowa in yi magana, kuma nake ƙoƙarin mu dawo kamar yadda muke da. Babiyana, Abdul Jalil shaida ne, Sa Ahmad shaida ne akan abin da ke aikata. Shaida ne. Sun zo sun same mu, me kika? Kin tuna wani irin gyale ne irin wannan? Wannan jama'a, wannan gyalen a ɗike ki Babiyana, a ƙatotuwarki, wannan irin gyale haka. Shine shi kika ɗaura a jikinki. In an yi magana sai ki ce ba Bahaushiya bace ke, ko ba Bahaushiya bace ke, ai musulma ce ke. Wani addini ne ba da dama haka? Shin Sa Ahmad ko Jalil aure ya haramta tsakaninku da su? Amma duka na kau da kaina, ban fito na yi magana ba. Kin kare masa zagi tatas, kin kare ma Abdulaziz zagi yanda ranke ke so. Sorry. Wanda na sani ya kamata in fito in yi magana, saboda kin ce ba da shi kike ba, da ni kike yi. Babiyana, idan kina son Abdulaziz ba sai kin biyo ta nan gurin ba, ki biyo kanina ne ni. In kika dan gaya min sai in ce masa je, saboda na isa da shi, na sani duk abin da yake in na mar magana yana ji duk taurin kansa. Sai ki biyo ki gaya min, sai in shawo miki kan shi in lallaba shi ya so ki. Rashin kamun kanki, wulakantar da kanki, wannan zigidirin da kika yi a gaban ɗanɗan da kika haifa, ɗan mai ake cewa haihuwan kaji kin haife shi, sai ƙara watsan miki da mutunci a idon shi. Sannan in kin zo kin ce mun gulma a ƙarfe 1 baya amo, ya ce miki kaza, ya ce miki kaza, ya ce miki kaza, ya ce miki kaza a kaina, ke me kika ce masa a kaina? Me kika ce masa? Ke kin sani duk mai hankali da tunani, duk wanda ya je makaranta, babu yanda za a yi mutum ɗaya ya ce yayi munafurci, ƙarya ne wallahi. Sai ka ƙarfe 1 baya amo. Ki bar shi cewa Abdulaziz ya zage ni, ya zage ni, sai me? Ya zage ni din banza? An zage annabin Allah ma. An zage shi. Amma ke idan aka ci Babiyana zaki fito ki mun wannan akuyancin, zan ce ba za ki iya ba wallahi, saboda maganganun da kika faɗa, wanda kuma zan saka su duniya ta ji. I'm very disappointed. I'm very disappointed in you, wallahi wallahi Babiyana. Kin ban kunya. Duk abin da yake magana wai ni an yi abu da ni an sai mun kwalbar kodin. Babiyana, Allah Allah ya isa tsakanina da ke. Kuma daɗin abin.
Faizala, na ji kina cewa Babiyana wai kin zo kin kashe mana kuɗi ₦500,000. Ke Faizala, a wannan zamanin uban wa ya baki kuɗi har ₦500,000 da kika kashe mana? Me da me kika siya da kuɗin? Kuma da me da me kika yi da kuɗin? Faiza, kina so mu hau layin da baki taɓa tunani ba ne ni da ke? Kin manta me kika yi min? Kun manta abin da kuka yi na ɗauko ki daga rana na sa ki a inuwa? Fa'iza, daga ƙarshe kika nuna min cewa ke kaza ce, ciki goge bakin ki ce ke. Ke Fa'iza, ki fita lamarina. Ka in ƙara ji kin saka ni a shirmanki da kike yi na cewa wai wani abu. Na rantse miki da tsarkin mulkin Ubangiji, tun da nake TikTok duk wanda ya san ni bai taɓa gani na wai yau an ce gani a TikTok wai ina rigima da wata ba. Babu, babu, babu. Kar ki kuskura ki ƙara saka ni a cikin lamarin ki. Na fita daga lamarin ki tun tala tala, tun lokacin da kika je kika yi Me ma zan ma ce tun lokacin to ita ne bata iya ramin kanta ba. Ni ramin kaina nake yi, Fa'iza, ba na shiga ramin wani. Wallahi har yanzu ba a yi macen da zan shiga ramin ta ba. Wani irin halacci ne ba a yi miki ba, Fa'iza? Wani irin ƙauna ce ban nuna miki ba, Fa'iza? Da me na rage ki a lokacin da na ganki? Kin manta me kika fito nema, Fa'iza? Na taimake ki, na baki, aka hana ki, aka wulaƙanta ki a kai. Kin manta menene? To ba zan fara yi miki wannan sakin layin ba tukunna sai na ji abin da zaki dora daga kai. Amma ni Ummi na gaya miki, faɗa da ni babu riba wallahi, Fa'iza. In kika kuskura kika ƙara shiga lamari na, kuma ma Biyana nake magana, ƙawata ce. Before ki san ma Biyana, na santa, na santa, na san halinta, na san wace ce ita, na san me za ta yi. Ita dai ki barta, tana da hargaginta. In ka shiga lamarinta ba ta da haƙuri. Amma babu wanda ya isa ya zo ya ce wai yau ita munafuka ce. Amma ke munafuka ce, ke zulwa haini ce, ke ruwa biyu ce. To ki kiyaye ni, ki fita lamari na. In ba haka ba wallahi zan miki ban kaɗar da ba a taɓa yi miki ba. Tuno Jonathan.
Ai sai an yi tuno Jonathan ɗin na wato duru wannan.
Fa'iza kenan. Ki kiyaye, ki ƙara dubawa ki gani sosai.